Gaske TV. Kamar yadda kuke gani, a yau ma muna tafa muku da abin da muka saba tafa muku da shi a koda yaushe, wato sabuwar Indiyan fassarar Hausa da zarar ta fita. A yau ma game da wani haɗaɗɗen shirin wanda ya fita a cikin wannan shekara ta 2024. Ina ma abuta kallon Indiyan fassarar Hausa inda suke buƙatar su riƙa samun Indiyan fassarar Hausa sababbi a kan lokaci. To muna mai sanar da ku, ɗan uwa, kaka da wahalar da kanka kana yi min bidiyo a YouTube. Ko ka je Vidmate kana ta searching ɗin bidiyo, za a dinga ba ka yankin bidiyo ne ba complete ba. Idan kana buƙatar cikakken bidiyo, ba sai lallai wannan ba, duk wani bidiyo da kake buƙata kawai ka biyo mu ka kalli wannan bidiyon, za mu yi ma bayani yadda za a yi ka same mu ka yi mana magana, insha Allah sabon ma da bidiyon ka wanda kake buƙata. Kamar yadda dai kuke gani, a wannan bidiyon namu na yau muna tafa muku da wani ƙayataccen shiri mai suna Kashedi. Wannan ƙayataccen shiri ne wanda Yusuf, wanda kamfanin Sultan Film Factory shi ya ɗauki nauyin fassara wannan bidiyo. Da duk mai buƙatar wannan zazzafan Indiyan da ɗumi-ɗuminsa zai iya ɗaukar wannan lambar da yake gani a kan cikin wannan bidiyo domin ya mana magana domin ya samu wannan bidiyon da ya fito da zafi-zafinsa. Sannan idan kana neman kowace irin Indiyan fassara Hausa da aka fassara ta, ta matuƙa an fassara ta, ka ɗauki wannan lambar ka yi mana magana ta WhatsApp ko ka yi mana magana ta Telegram, insha Allah za ka samu bidiyon ka. Akwai tsari da muka ware domin samun sababbin Indiyan fassarar Hausa, wato group ne na Indiyar Hausa VIP group, wato tsarin da ake biyan kuɗi a ƙalilan duk wata. Duk wanda ya rijista ya shiga cikin wannan group ɗin, to ya warke da samun duk wata Indiyan fassarar Hausa, zai dinga samun ta ba tare da shan wahala ba ta zarar ta fito. Da haka ga duk wanda bai yi rijista ba, yana da dama da zai iya yin rijista, ya biyo mu ta wannan lambar ku yi mana magana a kan wannan bidiyo domin ya a samu a saka shi a cikin wannan tsarin domin samun duk wata sabuwar Indiyan fassarar Hausa da ta fita. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a sababbin Indiyan fassarar Hausa masu zuwa.